Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku ‘yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV mai albarka. Da fatan ‘yan uwa ana jin daɗin kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Allah ya sada mu da alherinsa, amin. A yau wannan tasha tamu mai albarka za ta kawo muku ci gaban da karatun da aka saba gabatarwa mai suna faruwar wahabiyanci a duniya, wanda insha Allah wannan karatun shi ne halƙa ta 14, wanda zaratan matasan malaman nan namu Sayyidi Muhammad Awal Zaki Jos da Sayyidi Ibrahim Salisu Muhammad Kano suke gabatarwa insha Allah. Yanzu kafin mu sada ku da malamai, da ka san farkon zuwanka wannan tasha tamu mai kenan, kai ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, sannan a danna like kuma a yi share a yaɗa wannan karatu don al'umma su ji su amfana. A yi sauraro da kallo lafiya.
Karatun da muke gabatarwa da ɗan uwa Sheikh Malam Ibrahim Alkanawi. Kuma a Tijjani.
Almajirinka. Yawwa. To a Tijjanin Alfaidi.
Yau ne zaman mu na 14. Shine zaman mu na 14 na faruwan wahabiyanci a duniya. Mun tafi mun duka duk abin da ya kamata mu fitar na dalili mun riga mun ba da shi. Duk kuma reference da ya kamata a bayar an bayar. Yanzu abin da za mu shiga shine bayan yau kenan.
Alhamdulillah.
Yau za mu ƙarasa abubuwan da yadda aka shirya aka kafa wahabiyanci din, yadda aka dasa ta take tafiya a wannan marhala ɗin, wanda marhalan ta saba da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ta saba da karantarwan musulunci gaba ɗaya. Shine wanda aka dasa masa da yake kasan mutum in baya da malami to za a juya shi yanda ake so. Akwai
Na'am, akramakallah.
abokin babban aminin Muhammad dan Abdul Wahhab, shine daman karatun da za mu tashi, ru'uya na ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To
A aqidan Wahabiyya gaba ɗaya farko ba su yarda da cewa ma ana ganin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, bai su yadda ma ana ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama a ya kazatan ba, su yadda ba.
sallallahu.
Sannan farko ba su yadda ma ana ganin Sayyidina Rasulullah ma a mafarki ba.
Na fahimta.
In ka ce kaga manzon sallallahu alaihi mafarki sai su yi ta mamaki, wai ana ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Eh?
To da yake ƙauyawan su kenan da sauran gidadawa kamar yan izala kenan nake nufi haka. To amma wa'anda suke bincike
Okay. Tun na farkon su ma kenan, akramakallah, tun na farkon su ma ba su yadda da ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama a ya kazatan ba. Kuma kuma a mafarki ma duk da hadisi ya zo na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya ganni a bacci ya ga gaskiya kenan, to suna musu hadisi ne ko kuma wani tawili suke wa hadisin har da ba su yadda da ganin Annabi a mafarki ba?
ai ba su yadda da shi. Wato abin da ke faruwa shine na yanzu
Na'am.
kafin yanzu baya ba su ma yadda ana ganin manzon Allah ba sallallahu alaihi wa sallama. Amma can baya tun zamanin shi Muhammad dan Abdul Wahhabu sun yadda ana ganin manzon Allah, amma in a kansu aka faɗa.
Na'am.
An ga manzon Allah sallama yana magana akan martabansa da kimarsa da darajarsa, to wannan ya halatta. Amma kuma in dai wani shehi ne ko wani waliyi ko wani sahabin manzon Allah sallama ko tabi'i ya ga manzon Allah ko tabi'i tabi'i ne ya ga manzon sallama barki, to wannan sai a ce wai a akwai maganganu a kai, za a yi tawili, za a yi kaza sauransu. Amma in su ne aka ganin ma manzon Allah ko su suka ga manzon Allah, kamar Ibn Taymiyyah ai ka san ya ce in abu ya rikice masa ma kawai tambayar manzon Allah sallallahu alaihi yake yi.
Na'am.
Kai idan mutum ya mutu zai a sallan gawansa sai ya tambayi, sai ya nafila raka'a biyu tukuna ya tambayi manzon Allah, ya ce ya Rasul sallama wannan ba munafiki ba ne in mai sallah?
Sallallahu
In manzon sallama ya ce mashi eh, sannan in mai sallah. Kaga shi duk lokacin da ya ga dama ma kawai zai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma dan ba su da kunya sai ka ji Shehu radiyallahu Sheikh al-Islam yana faɗa yana cewa a
Ra'aytu Rasulallahi jaharan wa yaqzatan bi Barisa.
To ba ma wannan baya cewa fa ma gaba anni dahara barran wala bahra.
Wala bahara, eh.
Ko sai ka suna cewa ai ban sai yadda ba, kaza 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 kaza. To yau za mu ji inda Muhammad dan Abdul Wahhab ya yadda da ganin manzon Allah sallama, kuma dalilin da ya kafa aqidarsa kenan na Wahabiyya.
To akramakallah, kafin mu je nan ina da wata da nake so mu ɗan duba.
Na'am.
Game da waccan magana ta Shehul Islam Ibn Taymiyyah Al-Harrani rahimahullah, ya ce na cewa idan zai sallah gawa baya yi wa mutum in ya mutu sallah gawa, baya wa gawa sallah sai idan ya yi sallah raka'a biyu, yawa ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tambaye shi, ya Rasulullah, wannan mutumin in masa sallah musulmi ne ko kuma munafiki ne na rabu da shi?
Okay. Na'am. Na'am. Eh. Na'am.
To abin da nake so ni in fara tambaya a nan shine, amma ba akramakallah ba kai zan tambaya ba, duk wanda yawa duk wanda yake ganin zai iya ba da amsa kawai ya bani amsa, it's not ba ana ba ne ba.
Eh.
To shi addinin musulunci bai kafa wasu sharaɗai da cewa kawai idan mutum ya mutu a kansu kawai a yi masa sallah ba, ba sai an tsaya ana bincikar wani abu na ɓoye ba.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
Idan kuma musulunci ya kafa wannan na cewa idan mutum kawai ya mutu abu kaza za a duba kawai, in dai abu ya mutu akan abu kaza kawai za a yi masa sallah.
Eh.
In dai musulunci ya tanadi wannan abun, wanda kuma ba na zaton cewa musulunci bai tanada ba, in dai musulunci ya tanadi wannan abun kuma ya zama to shi Shekul Islam sai ya nemi kuma wani kasatan wani izini daga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, to menene matsayin wannan izinin da yake nema?
Eh.
Bai gamsu da shari'a abin da shari'a suka zo da shi ba ne ya jawo wata hanya kuma daban da sai ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam akan abin da Annabi ya riga ya fayyace shi, ko kuma fa?
Sallallahu alaihi wasallama.
Ina tambaya ne wannan muƙabilin abin da ake cewa idan malamai an ce waliyai sun ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ko ya ba su labari akan wani abu kowa sai a ce ai Annabi sallallahu alaihi wasallama addinin sa ya cika, ko ya za a ce an ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, me isa sahabbai ba su ga Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da suke rikici, lokacin mu Sayyidina Muawiya da Sayyidina Ali radiyallahu anhu ma ana rikici, me yasa Annabi ba a gan shi a fili ya zo yayi bayani ba?
Ya cika haka. Gaskiya Gaskiya ne.
To amsar da muke bayarwa a nan za mu ce ai Annabi duk ya faɗi waye mai gaskiya, waye kuma yake kan kuskure da waye a wannan.
Gaskiya ne.
To shi ma malam Sheikhul Islam bin Taymiyyah da yake cewa sai yayi sallah ya tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, shin shari'a ba ta tanaji cewa ga wani hali da idan mutum ya mutu akai kawai za a iya mai sallah ba?
Gaskiya ne.
Ni dai a fiqhu na san cewa a fiqhu idan mutum kawai an ce yana sallah za a yi masa sallar gawa.
An bincike ba? Mm.
To amma me yasa yake wannan?
Mm.
Saboda haka akramakallah na shiga abin nan ɗinka, na tambaya ne, mai amsa ya bani amsa.
Na'am.
Akramakallah, fal tuwasil saira. Akramakallah, a ci gaba.
So masha Allah. Wannan abin da ke faruwa shine, watan ni a fahimta ta irin wannan aqidan Ibn Taymiyyah din, ni a fahimta ta akan wannan matsalar. Ka san sun aje Ibn Taymiyyah a matsayin kishiyan Annabi Muhammadu ne.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Eh.
Saboda idan Ibn Taymiyyah yayi magana, manzon Allah sallallahu alaihi magana, manzon sallama yayi magana, Ibn Taymiyyah yayi magana sabanin nasa, to ba sa ɗaukan na Annabi, na Ibn Taymiyyah suke ɗauka, wallahi tallahi.
Akramakallah.
Kuma a kwakwalwansu suka ce akwai da na san irin wannan abu zai bijiro da na turo maka wani video ka play mana shi.
To fa.
Akwai wani bawahabi balarabe ne, yana cewa in akwai wani annabi bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Ibn Taymiyyah ne. Saboda suke jin fiye da kowa, ya fi kowa, ya fi komai.
Alaihi wasallam. My God.
Ɗaya kenan. Abu na biyu, Malam Ibrahim, duk abin da ya fito.
Akramakallah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kana ji na?
Muryar tana ɗan katse min ne, ban sani ba ko network ɗina.
To ina ganin kila ko network ɗinka ne, wallahu alam. Ɗaya kenan. Sannan abu na biyu, Sayyidina Rasul, idan abin da ya fito daga hannun al'umma musulmi, network ɗinsa ne dama.
Na'am, na'am.
Ibn in ya fito daga gurin musulmai ba a karɓa. Amma in ya fito daga Ibn Taymiyyah, to duk muninsa is acceptable, saboda shi shafaffe da mai ne. Dan ai stage ɗin da wani bawahabi yake faɗa cewa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana kuskure a mu'amala na halitta na rayuwa, amma Ibn Taymiyyah bai taɓa yin kuskure a fatawarsa ba, saboda duk fatawarsa Qur'ani ne da hadisan manzon Allah yake karantarwa. Ka ji wani sharara ƙarya. A fahimci abin da kyau. Wannan ɓangaren kenan. Ɓangare na biyu shine ɗan Abdulwahabu mun sani, mu shiga cikin karatu kawai saboda bana son mu daɗe sosai yau, ina da commitments da yawa. Ɗan Abdulwahabu ya shiga cikin hau saboda rashin ilimi, rashin jagora, rashin malami, bai da wanda zai kama hannunsa. Abin da ya faru shi na farko shine Mr. Hanford ya yi daga cikin wanda suka contributing aka tarwatsa tafiyarsa. Mr. Hanford yake cewa walakaftu lahu dhata marratan hilman wa qultu lahu inni ra'aytu al-bariha fil manam Rasulullah fi manam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa wata rana na yi bacci, inji Mr. Hanford babban amininsa. A cikin bacci na ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam cikin mafarki. Wa wasaftuhu bima kuntu sami'tuhu min al-khutba'i al-manabir jalisan ala al-kursi wa hawlahu jama'atan min al-ulama lam a'rifa ahadan minhum. Yake cewa na wasafa wa Ibn Ta'i shi dan Abdul Ibn Wahab, shi shugaban Wahabiyya. Nake ce masa ga yadda na ga manzon Allah, ga yadda na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ga yadda na ga manzon sallama, kamar yadda shi yake faɗa a cikin mumbari, a kan mumbarinsa idan yana huɗuba wa mutanensa, ga yadda manzon Allah yake, ga yadda manzon Allah sallama, ga yadda manzon Allah sallama yake. Shikenan sai nake cewa jalisan alal kursi, ya ce na ga manzon sallama yana zaune akan kujera, wa hawlahu jama'atan min ulama, a kewaye da manzon Allah sallama akwai wasu jama'a da yawa daga cikin malamai. Lam a'rif ahadan minhum, ya ce ba ɗaya da na sani daga cikin su, dukkan su ban san ba, wai na san sunayen su ba, ba wanda sani a cikin malaman. Wa idan bi araqa qad dakhalta wa wajhuka yashriqu nuran. Shikenan ina zaune, ƙarya bai masa, ina zaune sai ga kanan na ganka ka shigo, fuskanka na haske, yana ta walƙiya, yana haske. Falamma wasaltu ila rasul sallallahu alaihi wasallam, qama rasul sallama ijlalan laka wa qabbala baina aynayka wa qala laka. Lokacin da dan Abdul Wahhab ya matso kusa da manzo Allah sallama, ya iso gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi sallama ya miƙe ya girmama dan Abdul Wahhab. Wa qabbala baina aynayka, sai ya sumbaci tsakanin idanuwanka, daidai nan kenan. Manzo sallama waye sumbata a mabarkin kenan. Wa qala laka, sai manzo sallama ya ce maka, shi dan Mr. Mafur ne yake bawa shi dan Abdul Wahhab wannan labari din, kuma ya ce ni wallahi ƙarya na masa, ba gaskiya ba ne. Ya ce ya Muhammad, sai ya ce ya Muhammad, anta sami wa warithi wa warithu ilmi wa qaimu maqami fi idarati shu'uni dini wa dunya. Yace kai kana da suna irin nawa, an sa maka suna Muhammad irin nawa, sannan kai mai gadin ilimi na ne, kuma kai wanda ke tsaye ne a matsayina ni na manzon Allah. Inna astaghfirullah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu dai mun san ba malami ba ne, tunda Albani ma tabbatar ba malami ba ne. Shi Albani almajiransa kenan wanda yake da fahimta irin nasa, Albani Bature ya tabbatar ba malami ba ne, malaman duniya kuma tabbatar cewa ba malami ba ne. To ta ina zai tsaya a kujerar manzon Allah sallallahu? Kaga ba haka ba ne. Sai yake cewa kana kan matsayina akan gabatar da dukkan sha'anin addini da juya lamuran addini da kuma na duniya. Fa qultu, musamman yake cewa sai na cewa dan Abdulwahabu anta, fa qultu anta ya Rasulullah, mana fa qultu anta ya Rasul sallama. Sai shi Mr. Humphrey ya ce dan Abdulwahabu sai ya ce masa a mabarkin, kai ya manzon Allah sallama, kai kenan ni ne nake da wannan matsayin?
Sai Mr. Humphrey ya ce, sai ɗan Abdulwahabu ya ce wa Annabi Muhammadu, ya Rasulullah, ya manzan Allah, inni akhafu an azhara ilmi ala nas, ina tsoron in fitar da ilimi na akan mutane, ma'ana nuna wa mutane ilimin da Allah ya bani, mutane sun ga ilimin da nake shiga, ilimin da nake da shi. Qala Rasulullahi laka, sai Annabi Muhammadu ya ce maka, la takhaf innaka antal a'la, kada ka ji tsoro, kana daga cikin madaukaka. Falamma sami'a Muhammad bi manami kada an yatira farhan. Lokacin dan Abdul Wahhab ya ji labarin mafarki na, sai ya fada cikin farin ciki da sururi, yana ta murna, irin ya ci bilis, ya samu ɗaukaka. Wasu alani mukarraran, hal anta sadiqun fi ru'yaka? Sai ya sake tambaya na, ya sake tambaya na ce wai yanzu abin da yake faɗa da gaske ne? Ru'uyan da kai ɗin, mafarkin da kai, da gaske kake nufi? Da gaske ne wannan magana? Wa kullama sa'ala ajabtuhu bi ijabin hatta idma'anna. Duk tambayar da Musahafu ayi shikenan, Musahafu yake cewa duk lokacin da ya tambaye ni sai in tabbatar masa da abin da ya tambaye ni da gaske ne, abin da ya tambaye ni da gaske ne, in tabbatar masa da wannan. Sai yake cewa a hal anta sadiqun fi ruyaka? Wa qala, yake cewa wa kullama sa'ala ajabtuhu bi ijabin hatta idma anna. Duk lokacin da ya tambaye ni zan amsa masa sai ya samu nutsuwa, ya yarda da abin da faɗa masa. Wa azannu annahu sammama min dhalika al-yawm ala izhari amrihi. Daga lokacin nake zaton sai ya fita, ya fara fitar da ra'ayinsa, ya fara fitar da al'amarinsa, ya fara wasa'a, ya fara bayyana shi. Wannan abin da ya faru da shi kenan, wannan ɓangaren kenan. To abin mamaki a nan, idan dukkan musulmai suka ce sun ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ba sa yadda, amma in akan su ne gashi sun yadda. Ka duba Mustafa, ka duba dan Abdul Wahhab, wai shi ya an ganin masa manzo Allah sallallahu alaihi, aka zo aka bashi kuma ya hau kai ya zauna yana farin ciki, kuma har ya watsa addinin sa, ya watsa sha'anin sa, ya ƙara tabbatar da cewa ga matsayinsa, ga matsayinsa, ga matsayinsa a cikin addini. To daga wannan lokacin da ƙaryar da Mr. Humphrey ya masa, sai ya fara karantar da Wahhabism, ya fara karantar da aƙidan Wahabiyanci daga wannan lokacin. Amma da baya karantarwa, sai dai yana nan yana yaƙan mutane ta gefe-gefe, yana yi ta gefe-gefe. Amma kuma yanzu sai ya fito ya tabbatar da abin. Subhanallah. Saboda haka abin da ya faru da shi kenan, shi Mr. Humphrey da shi da ɗan Abdul Wahhab ɗin. A sa'an nan abu na gaba shine lokacin da ya fara fitar da wannan aƙida na Khawarij, aƙidan Khawarijawa, shine yace Ibn Abdul Wahhab majdul fiqr Khawarij, dan Abdul Wahhab wanda ya tajdidin fiƙira na wahabiyanci. Yace lakin akhastu fi iska'i ruhahu fi an yakuna li nafsihi tariqan thalithan ghayra sunna wa ghayra shi'a. Musamman ke cewa na kasance ina ƙoƙarin tsarkaka ruhinsa, in fusgo shi akan in tabbatar da shi ya samu nutsuwar cewa ya fitar da wata aƙida, wani hanya wanda shi wannan hanyar ba shi'a bace kuma ba sunna bane. Ka san a musulunci shi'i da sunni ne kawai firka ɗin, iyakacin su kenan, iyakacin su ƙwaya biyu ne, sunni da shi'a, su ne alfirqatul islami. Ma'ana idan ina nufin akwai a cikin shi'a akwai firka wanda suka rarrabu a ciki, a cikin sunna shi ma akwai frak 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 daban. Amma a matsayin abun dogaro, abin da ake kira, abin da nake faɗa shine duk mai nasba da ilimi ya fahimci abin da nake faɗa. Shi'i ko sunni, ƙarƙashin sunna sufaye suke ciki, ɗariƙar Tijaniya, Qadiriyya, Arusiya, Naqshbandiyya, har Wahabiyawa ɗin ma a yanzu 'yan izala suna nasabta kansu wai su ma cika cikin sunna ne, amma kuma hakikanin magana ba sa ciki. Ga hanyar da Mr. Humphrey, ga hanyar da ɗan Abdulwahab ya kirkira musu, wanda ba sunna bane ba kuma shi'a bane. Shi yasa kwanaki na faɗa a cikin karatunmu, ina ganin ko na 11 ne ko na 12, addininmu daban da nasu, cika-cikan musuluncinmu daban da nasu. Wannan mashhuri ne, kowa ya sani. Mu mun yadda dukkan musulmi dan uwan musulmi ne, amma su ba su yadda ma dukkan musulmi dan uwan musulmi ne. A'a, wanda yake tare da su shine musulmi, wanda baya tare da su kafiri ne, duk sallarsa da azuminsa da zakarsa da aikin hajjinsa. Wannan ɓangaren kenan. Musamman Humphrey yake cewa laqad akhastu fi isqa'i ruhahu fi an yakuna li nafsihi tariqan thalithan ghayra sunna wa ghayra shi'a. Saboda haka shi wahabiyanci ba sunna bane ba shi'a bane, sunan aqidan wahabism, wahabiyya. Wa kana yastajibu li hadha ija'an kull istijaban, li'annahu kana yamla'u ghururahu wa taharrarahu. Yake cewa shi dan Muhammad dan Abdul Wahabi a wannan lokacin ya samu jin daɗi, ya yi farin ciki, dama yana da kwaɗaituwa, yana son haka nan. Ya karɓi wannan abin da na kawo masa na tallata masa, saboda yana son ya fitar da ghurur ɗinsa, yana son ya fitar da tahrir ɗinsa. Ya ce amma ban samu wannan abun ba, wa bi fadlin Safiya, sai da falalan Safiya, Safiya wanda ya aura na auren mutu'a ɗin nan, wanda ya aure ta a matsayin auren mutu'a. To dalilin ta ne na samu wannan, na shigar da wannan ɗan Abdulwahab ya fitar da aƙidan sunna, ya fita daga aƙidan sunna da shi'a, ya ƙirƙiri aƙida nasa sabuwa wanda baya cikin sunni baya cikin shi'i.
To fa.
Yace to albarkacin wannan matan da ya mutu'a da ita Safiya, yace albarkacin da samu wannan, allati damat alaqatuha ma'ahu ba'da al-usbu', wanda ya ƙara samun danƙon alaƙa tsakanin shi da ita bayan sati ɗaya. A mutu'atun jadida, suka yi mutu'a kuma sabon mutu'a. Kaga yayi aure ta na mutu'a sau biyu, sai na sati ɗaya sannan aka ƙara yi. Yace tamakkana fi akhzin baqiyatin shaykh kamilan. Shikenan suka sake zama tare da shi dan Abdul Wahhab din kenan, a Sheikh dan Abdul Wahhab, Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, na zama kamulalle cikakke. Wa za ta martan qultu li Sheikh, wata ran sai na gaya wa shi dan Abdul Wahhab din, hal sahihu annabi sallallahu alaihi wasallam akha baina ashabihi, shin da gaske ne manzon sallama yayi hada yan uwantaka tsakanin sahabbai, a ce lokacin da aka yi hijira daga Makka aka tafi Madina ya hada? Qala na'am, sai ce haka ne. Qultu, sai na ce wa dan Abdul Wahhab, hal ahkamul islami waqtiyatun am da'imatun, shin cika cika musulunci, shari'ar musulunci ne yana da lokaci ne ko kuma lokaci ne muƙayyad ne ko kuma a da'iman ne wannan abin zai ci gaba da yiwa? Qala, sai dan Abdul ce bal da'imatu, yace a dawwamamme ne. Li'anna Rasul sallama yaqulu halalu Muhammadin halalun ila yawmil qiyamati wa haram Muhammadin haramun ila yawmil qiyamati. Yace manzon Allah sallama ya faɗa cewa halal din zamanin manzon Allah sallama halal ne har zuwa tashin kiyama, haramun din zamanin manzon sallama haramun ne har zuwa tashin kiyama. Yace to daga lokacin dan falanuwakhi ana wa anta. To sai Musa Afirka ya ce to tunda haka ne, to mu zama yan uwa man ni da kai, mu zama yan uwa. To dalilin wannan yan uwantaka ne ya zama ya samu shakuwa da shi, sai ya same shi. Yace fatawa khina, sai muka zama mun haɗa yan uwantaka ni da shi, na zama ni da shi mun zama yan uwa. Wa munzu zalika hin, tun daga wani lokacin kuntu atba'ahu fi kulli safarin wa hadarin. Sannan tun daga wani lokacin da muka haɗa yan uwantaka, bayan an yi auren mutu'a da Safiya, an yi auren mutu'a, an sake yi, an sake yin da wata kuma daban. Yace to yanzu abin da ai shine tunda mun zama yan uwa, wa kuntu, yace wa mun zalika Tun daga wannan lokacin, mun zalikal hin, tun daga wannan lokacin mutu atba'ahu fi kulli safarin wa hadarin, ko ya zai tafiya ko yana gida ina tare da shi. Wa kuntu attahimu li an ta'ati shajarata allati gharastaha thimara allati safartaha li ajliha athmana awqatun shabab. To daga nan dai Malam Ibrahim, abin da muke so mu ɗaura karanci ne, Mustapha Anfur daga lokacin sai ya tabbatar da cewa ya zama ɗan uwan Muhammad bin Abdul Wahhabi, ba sa ƙara rabuwa kuma.
Na'am.
Saboda ba shi da amini a duniya sama da shi, babu, tunda har an yi aure na mutu'a kuma shi kaɗai ya sani, amma kuma ya ce masa da sharadin kar gaya wa mutane, ya ce ya yadda, ma'ana sahibu sirrihi kenan, ba da wani sahibin sirrin sakaman shi duk duniya. Saboda haka wannan mun tabbatar ga inda aqidan wahabiyya ta fito, ga yadda aka yi aka dasa ta, ga yadda aka yi aka dasa ta. In dan wahabiyya, dan izala ko basalafe ko batemi ko bawabi ya ce maka wai shi Ahlus sunna ne, ka ce mashi a'a da Allah dawo baya, saki koma baya ka saurari abin da karanta tukunna.
Tarihi kenan.
Ya koma tarihi. Ai tarihi ba ƙarya ba ne. Da tarihi ne ake sanin kowaye, kowa ake sanin sa.
Gaskiya.
To abin da ya sa ya cuce shi a nan shine abubuwa guda biyu: ba shi da malami, bai bi magabata ba, bal ma ya da'awan ya fi sahabbai ma ilimi, wa yadribu bi ara'i sahaba, ko yana da'awan ya fi sahabbai ilimi, ya fi su Abu Hanifa da sauransu da sauransu, ya magana sauransu. Saboda haka abin da zai tabbatar mana da cewa aqidan Wahabiyawa ana yin ta ne ba akan sunna ba shine wannan mas'ala.
Na'am.
Sannan tauhidin su gaba ɗaya kacokan ɗinsa da Abdul Wahhab suke ɗauka. To shin wai waye ɗan Abdul Wahhab ɗin nan? Hatta gurin malaman Wahabiyya sun ce yana da guluwi, yana wuce gona da iri, yana kafirta musulmi, yana kafirta al'umma gaba ɗaya.
To.
Amma tabbacin wannan, ka danna mun bidiyo na farko mu ji Albani Bature.
Albani Bature.
Ya ƙaryata shi kuma ya rusa.
لكن
To an ji abin da Albani ya faɗa cewa shi Muhammad ɗan Abdul Wahabu a aƙidarsa ya yi guluwi, ya wuce gona da iri. Kuma a aƙidan tauhidin Wahabiyawa da in izala gaba ɗaya suna bin Muhammad ɗan Abdul Wahabu ne. Saboda haka ya samu fel a can gefe, saboda haka ya na farko kenan. Na biyu, Albani ya ce ya kafurta musulmi, yana kafurta umum na musulmai. Ya ce wannan kuma ya saba da shari'a. Saboda haka ya samu feluwa na biyu. Feluwa na uku shine ya haramta tawassuli da manzon Allah sallama gaba ɗaya da auliya'ullahi da sahabbai gaba ɗaya ya haramta. Ya ce ma dole tawassuli ya kafurta fita musulunci. Ya ce to don haka Shaukani ma da yake shi ma bawabi ne ba taimiye ne, shi ma na cikin su, shi ma ya kafurta kenan, saboda ya yarda da hadisin tawassuli da sayyidina Rasulullahi da kuma da tawassuli da bayin aikin bayin Allah na gargari da waliyan Allah Tabaraka wa ta'ala.
Sallallahu.
Saboda kaga daga nan watan Qur'ani yana cewa tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta.
Shatta.
Manzo Allah sallama yana faɗa yana cewa fi kulli qarnin qadi'a, duk bayan shekara 100 sai sun samu matsala tsakanin su wa khawarij ɗin nan, wahabism ɗin nan, sai duk bayan ƙarni sai wasu sun ɓangare. Yanzu a Kano kawai, cikin garin Kano naku kawai, Malam Ibrahim, ka san wannan aƙidar sai ta kusan gida huɗu.
Akramakallah.
Yes, akwai Izala 1, akwai Izala 2, akwai salafiyan su marigayi Man Jafar. Sannan yanzu still akwai na wasu kuma da suka fito suna kafin su Jafarin Kanan ma da su Albani Zariyan duka. Na tabbata ka san wannan.
Suna cewa 'yan bidi'a ne ba?
Suna cewa yan bidi'a ne su, kamar su wane ne sunan wannan yaron, me sunan shi ne? Baffa Hotoro. Kaga suna wa junansu.
Baffa Hotoro ba?
Ehe. Sannan kuma yanzu na wanda suke circulating a social media ma yanzu, zaka ga su Abu Aisha suna masu Albadawi raddi, su Alkanawi suna ma wa'innan raddi. Ka rasa gane to wane ne addinin a ciki? Ka rasa ganewa.
Ko su fito suna zagin Malam Musa Yusuf Asadu Izala, shi ma ai ta Malam Musa Yusuf Asadu suna ko su ta zagin shi ma ce ai mun kaza ne kaza sauransu dai.
Akramakallah.
So wannan fi kulli karnin kuɗi ake nan. Saboda kowa ya za a iya ja mutanensa ya samu kuɗi ya samu duniya. Malam Ibrahim, addinin Izala gaba ɗaya neman kuɗi ne.
Allah ya gafarta malam.
Gaba ɗaya. Wallahi tallahi ya alamu na zahirin duniya.
Akramakallah.
Duk yadda za a samu duniya sun sani. Wallahi sun sani. Amma kuma tabbacin haka, ka danna mu bidiyo na gaba.
Akramakallah.
Zaka ji su addinin ma in babu kuɗi ba zai yiwu ba, ba za su yi ba. Ba za su iya yin sunna manzala babu kuɗi ba. Sai ka ga to ya abin yake ne oho.
Addinin musulunci tun da Allah ya aiko annabi addini bai taɓa tafiya ba sai da wa?
Gashi na akramakallah.
Sai da kuɗi.
Ga bidiyo na gaba na.
To mu ma ba za mu iya yin sunna ba sai da kuɗi.
Kai, ala Awal, ala Awal.
Kuma in ma baka ba mu ba, ai za ka je ka ba matsiyata ko mawaka. Ai muna kallon ana ba su ko. Wani an zo.
Kaga gaba ɗaya addinin su sai da kuɗi. Wai sunna ba zai yiwu ba sai da kuɗi. To shi wai kuɗin nan, ka san me yasa abin ya zama haka? Shi yasa aka manne wa 'yan siyasa aka ce siyasa ma ya fi sallah. Saboda haka 'yan siyasa suna da kuɗi, su ba da kuɗi. To addinin su kuɗi ne kawai. In baka da kuɗi ba za a yi da kai ba. In kana da kuɗi za a tafi da kai. In kuɗin ya ƙare za a ma sharri ma a kore ka ƙungiyar. Wannan Izala ke. Wannan wahabiyanci kenan. Wannan shine aqidar su. To yanzu insha Allah karatunmu da za mu shiga gaba, mai yiwuwa topic din ya canza, mu canza mu sunan topic din, amma kuma da'awar su ne, karantarwar su za mu dinga cirowa muna fitarwa muna fitarwa a duniya.
Na'am.
Za mu ɗauko littafi mu karanta, sai mu in nuna inda ya saba da shari'a musulunci, ko bidiyon wa'annan mu'assaran bayan nan da su Albani Bature da su Bin Basu Makawo Madina da su Fauzan da su Uthaymin da sauransu da sauransu dai kawai duka wayannan da sauran wayanda yaran yanzu na Najeriya da suke ƙoƙarin fitar da abubuwa. Amma za mu tunda mun fara daga sama, to za mu fitar da ga abin da Dan Abdullahi ya karantar. To mun duniya dai ta tabbatar da cewa ga yadda ya taso aka haife shi tukuna, ga yadda aka haife shi, ga yadda ya taso, ga yadda ya karatu, ga yadda ya tafiya ya je, ga abokanansa, ga aminansa, ga abubuwansa, ga alkhairinsa, ga sharrinsa, ga abin da ya kafa, kuma ga abin da duniya ta tabbatar da cewa yanzu duniya ta sani duk duniya ba a samun yan ta'adda sai ɓangaren Wahabiyawa. In ka samu wannan ƙungiya ne duk sunan ta'addanci a kashe al'umma, wahabism ne karantarwarsu.
Gaskiya ne, gaskiya ne akramakallah.
Me suke bi? Littattafan suke amfani da shi, littattafansu da tsarinsu da constitution da gina shine suke tafiya a kai.
Gaskiya ne.
Saboda haka abin da nake so mutane su fahimta, wannan aƙidan a cire ta daga cikin sunna, ba sunnar Manzon Allah ba ne. Su ce su Wahabism ne ba Ahlus sunna ba.
Sallallahu.
Idan ba wahabi ya ce maka shi Ahlus sunna ne ko dan izala, wallahi sai ka tausaya masa, saboda bai ma san menene aƙidarsa ba, bai san waye malamin sa ba, bai san waye malamin sa ba, bai san su waye malaman malamin sa ba, bai san yadda ya taso ba, bai san ma me suke kai ba, bai san inda aka fito, bai da tunani sai inda za a je.
To.
Wannan shine inda za mu dakata insha Allah tabaraka wa ta'ala.
Gaskiya ne.
Kamar da na faɗa daman yau ba za mu daɗe ba saboda commitments suna da yawa.
Na'am.
Kamar yadda ma dan ma dai an abin da ne, amma da karatun ma mun bar shi sai mai zuwa, amma dai alhamdulillah abin da samu ban waya da minti 5 ne kila za a samu wanda zai kira ya
Allah ya saka. Allah ya saka mana. Allah ya saka. Yanzu insha Allah za mu sa lambar waya insha Allah, ko da na 5 minutes ne mu ɗan ji daga masu sauraro.
Yes.
Yawwa, daga nan kuma sai malam ya mana addu'a insha Allah. Alhamdulillah, gaskiya a yayi ya fita sosai akramakallah.
Insha Allah.
Yanzu kuma a inda za mu jumping za mu fara jin tanaqudat kenan. Wato mun ga tanaqudat ɗinsu.
Yawwa, yanzu insha Allah za
Allah ya saka da alkhairi. Ga lambar waya nan masu saurara. An ji dai abin da malam ya tattauna a kai. Saboda haka ba ma son magana da za ta zamanto out of topic. Idan da mai kira ya kira, tambaya ka tambayi malam akan abin da aka tattauna. Kada a ɗauko wani mas'ala, in ma mutum ya ɗauko wata mas'ala Sannan abu na biyu, kira WhatsApp only, WhatsApp kawai. Kan wanda ya kira direct, WhatsApp kawai za a kira. Gashi nan everything da abin da kuke da shi, comment ne, tambaya ne, ko gaisuwa ne ma. Malam gashi nan dai minti 5. Muna sauraro. Wato akramakallah, babu abin da kafin mu sami mai kira.
Na'am.
Wato babu abin da ya abin nan ɗina irin wato wannan lamarin. Ni a tunanina na zata shi wannan Malam Albani Bature ai mabiyi ne na Muhammad bin Abdul Wahab.
Haka ne.
To amma akramakallah, kuma sai abin ya zo min da wani canjin tunani na cewa to yaya yana ga yana abin nan ɗinsa kuma to shi Albani kenan kuskurantar da Muhammad bin Abdul Wahab yake ko bid'antar da shi ko me yake so yayi? Tunda mutumin da za a ce yana kafirta musulmai ammatan kawai yana kafirta musulmai, to a wani layi ma yake, dan bid'a ne ko menene shi?
Ai man kala ya fa kafa bi ya duma. In dai musulman gaba ɗaya ba su zama kafirai ba, to shine.
Na'am, akramakallah. To yanzu shi Albani kenan bai yarda da tafiyar ba ne ko yana tafiyar gyara yake kawo mata? A haka.
Yana son ya gyara. Wato Malam Ibrahim, za mu shigo akwai wani rikicin, wato sun Albani ya samu rikici da 'ya'yan Sa'ud ne.
Okay.
Tsakaninsa da Bin Baz.
Eh.
Eh, ya ma a Bin Baz raddi, Bin Baz ya masa raddi. Kaga shi Albani bature ne. Da ya tafi Saudiya can ya je sai ya kawo musu abubuwan da ba su gane ba, sai suka kore shi a jami'atul Islam ɗin.
Okay.
Suka ce ai wannan ya faɗa. Uthaymin ya fito ya yi wani magana. Yake cewa da wani daga cikin, na manta sunansa, amma ina da muzakkiransa. Inda ya magana yake cewa Albani fa a nan gurin mu ya zo ya fara koyan hadisi. Kuma yanzu zai zo ya kafir ya raunana hadisi wanda bai gama sanin ilimin hadisin ba, ya gudu. Ya kawo wani abin da ya saba. Kuma yanzu a ce ya ɗauko Sahih Bukhari yana son ya da'ifta, saboda ai ya ce nisfu, ka san dan shi dan Abdul Wahab ma ya ce rabin littafin Imam Bukhari, Sahih Bukhari da ifi ne.
Eh?
Eh, ai mun karanta baya. Mun karanta baya.
Rabi fa, rabi fa.
Rabin hadisan cikin Sahih Bukhari ya ce da ifai ne.
In ji dan Abdul Wahab.
In ji dan Abdul Wahab. To Albani shi ma ya ɗauko su hadisai yana inganta su, yana raunata su. In ya inganta a nan sai ya zo ya raunata shi a nan. Shine Bin Baz yake ce mashi kar ya shiga wannan layin, saboda in akwai wasiƙu tsakanin su, akwai littattafai da suka tuttura wa juna na raddi wa juna, ina da su. Saboda idan muka zo kan wannan, tun daga abin da asalin abin ya kafu, to yanzu za mu shiga karatu ne na abin da kowa ya san ga yadda abin ya kirkiro aka tafi da shi. To yanzu abin da ake so shine abin da suke tafka da warware a junansu, sannan kuma yadda suka saba wa musulunci da sunna manzala sallama gaba ɗaya, yanzu shine za mu shiga cikin karatu.
To
Daman hadafi ne guda 14 a tabbatar da tsatsansu, yadda suka taso suka yi karatu, suka yi yada akidunsu, suka taso da nasha'atihim kawai.
Na gane.
Tsatson su yanzu kawai za mu shiga tsunduma cikin karatu ne kawai, in mutum na da littafi ya ɗauko. Kawai littattafai yanzu za mu dinga bazawa albarkan manzon Allah.
Ga wani nan yana kira akramakallah, ina ji ko yana da tambaya ne ko abun nan. Assalamu alaikum warahmatullah.
To
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
An wani lafiya?
Barka dai, alhamdulillah. Ya sunanka kuma daga ina kake kira?
Ya gajiya, ya himma?
Alhamdulillah.
Hello?
Ya sunanka, daga ina kake kira?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina ga akwai ɗan matsalar network.
To ba Sai ka sake kira, ka sake kira.
Bana ji sosai.
Wannan gashi
Yanzu ana jin sai magana da ƙarfi kawai. Baya magana da ƙarfi ne kila kama.
Eh, muna jin sa amma kuma
Ne. Network ɗin yana rawa.
Gaskiya ne.
Na'am.
Gashi har za mu naɗe kuma ya kama ya kira.
To Malam Ibrahim, ka ji yadda abubuwan suke tafiya. Saboda haka dan Albani ya faɗi wani magana akan ɗan Abdulwahab, ai su 'yan Saudiya ai jikokin ɗan Abdulwahab ne ai.
Ƙwarai.
Saboda haka abinda suka masa koran kare da suka masa a Saudiya, saboda haka duk abin da ya gida ma zai faɗa a kansu, akan me za su kore shi?
Ƙwarai.
Saboda haka dole masu taɓa uban gidansu ma.
Na fahimta, akramakallah, na fahimta. Allah ya saka.
Ya ce ɗan Abdulwahab jahili ne, bai san hadisi ba, bai san fiqh ba, bai bambance hadisi sahihi da hasani da da'ifi ba, kawai laftowa yake yi.
Akramakallah. Allah ya saka malam da alkhairi.
Albani ne ba
Ina ga wannan masu kiran sai dai haƙuri, dama shi kaɗai muka samu kuma gashi ba ma jin sa. Ga time Ba na son na ɗauke time ɗin malam.
Gaskiya ne.
Malam, ai mana addu'a. Eh, sai kuma za a canja unwani, za mu canja unwani ko malam?
To Allah ya amfana. Insha Allah.
Tufka da warwarar Wahabiyawa kenan za a sa, ko kuma fatawoyin Wahabiyawa da suka saɓa wa musulunci.
Musulunci a yau.
To shikenan, akramakallah. Allah ya saka da alkhairi.
Zan baka topic din da insha Allah. Ina tunanin wani topic da sa, ko da a sa da'awan sunna a baki, ko kuma da sunan musulunci. Da sunan musulunci.
To shikenan, akramakallah. Anyway dai dukkan yadda ka yanke ka sa Sai Allah ya saka da alkhairi.
Insha Allah.
Allah ya saka da alkhairi. Malam, muna addu'a.
Allah ya Fatihar salatul Fatiha. Allah ta kamar Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya mana, ya kara mana lafiyar jiki da zuciya, albarka manzo Allah sallama. Allah, wannan abin da muke ibada muke yi, ba cin mutuncin wani ba, Allah ka karɓa ka gai gaban manzon Allah. Allah ka shirye da bayinka wannan aiki da muke yi wanda Allah tabaraka ta'ala ya kaddarci zai fito ta hannunmu. Allah ka jiyar kuma ka amfanar. Allah, yadda ka jiyar da wahabiyanci ya bazu, to Allah ga aikin da ka sa a yi na warware aƙidar wahabiyya, Allah ka jiyar kuma ya karɓu ya amfana da al'umma manzon Allah. Albarkar Shehu Tijjani, alfarman sahibul waqati Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Allah ya biya bukatunmu, ya biya bukatun masu neman da gurin mu. Da yawa akwai masu neman addu'a, Allah ka san kuma ka san bukatun su, Allah ka biya musu. Allah ka yalwata ƙirjin mu, Allah ka mana kira zanan mu, ka ƙara mana soyayya juna, ka ƙara mana sanar sallama. In uwa da suke ta ƙoƙari ko ta kowane gefe, Allah ka saka ma kowa da alkhairi. La sai ma Sarki Zaki da shi sai Malam Ibrahim da dukkan sauran yan uwa gaba ɗaya, su Malam Umar Zaki da sauransu gaba ɗaya, Allah ya amfana da mu. Fatihar salatul Fatih. Alhamdulillah rabbil alamin. Mulkin da kana mulkin sassan sai. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad fatah rasul. Alhamdulillah rabbil alamin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Masha Allah.